Wa yukrahu Saidu tsairi ayyama farahihi lima ruwiya fi zalika fi al-athari. An haramta yin me ake kira farauta. An haramta yin farautan dabbobi ranar da dabbobin suke haihuwa. An haramta ka farauce su. An haramta ka yi, wato an karhanta haka, ba a so ka je ka yi wannan ba. Kaga ran da suka kyankyashe 'ya'yansu, ka je ka kashe ko ka kamo ta, ka je ka yanka wani 'ya'yan, shikenan sun halaka. Ko tantabara ne ko menene ko duka ne, kowace irin dabba, ka je ka kamo ta ranar da suke kasa. Ai akwai ranar da zaka san lokacin kyankyasan su ne. Aka ce an karhanta ka je ka kama wannan dabbar. Wa yukrahu zabhul haywan bayna yaday ummihi. An haramta ka yanka dabba a gaban uwarsa. Lima ruwiya an Ibrahim bin Adham rahimahullah, saboda abin da aka rawaito daga Ibrahim bin Adham, Allah ya masa rahama. Qala, ya ce zabaha rajulun ijlan bayna yaday ummihi. Wani mutum ya taba yanka dan maraki a gaban uwarsa. Fa aisallahu yadahu, fa aibasa Allahu yadahu, sai Allah ya busar da hannunsa. Sai Allah ya busar da hannunsa. Hannun sai ta daina aiki, hannun kawai ta sai ta kame. Saboda wannan ya zama rashin imani ne, ka yanka dabba a gaban wa? A gaban uwarsa, bai halatta ba. Da haka ina irin dabbobin da ake zuwa a yanka, ka gansu ga sunan, a zuwa tattara su, a zuwa ana yankawa, wanda a yanka, wannan ba daidai ba ne. An fahimta? In za ka yanka, ya zama da cewa yankawan ya zama na kowanne da wajen shi, kuma kar ɗayan ya ga kana yanka ɗayan. An fahimta? Kamar za ka yanka rago, ka zo ka jera su suna kallo kana yanka wannan ragon, kana yanka wannan. Wannan ba daidai ba ne. Wannan akwai alamar rashin tausayi a tare da kai. An fahimta? Akwai alamar rashin tausayi a tare da kai. To an wannan idan muka duba a nan, idan har annabi zai zan har za a karhanta yin haka ga dabbobi, na ga mutane? A ce kar kai kashe ‘yar dabba a gaban uwarta, ka yanka. To yanzu kuma rashin imani ya kai ɗa ne za a yanka a gaban wa? Uwarsa, ko a yanka uwa a gaban ɗanta. Mun kai wannan matakin a Najeriya tuntuni. Tuntuni har mun yi digiri a kanta. Wala tuntuni. Ba kwa ji abin da ke faruwa a jihohin Zamfara? Ko yau an kashe mutane 12. Ko yau ɗin nan. Ai ba a daina kisa ba har yanzu kisa ake yi. Hatta kai gwamnan Zamfara yana fitowa yana cewa 'yan siyasan da ke jihar Zamfara, in sun isa, in sun san cewa babu hannunsu kan kashe-kashen al'umma a jihar Zamfara, su ɗau Alkur'ani su rantse kan cewa wallahi ba hannunsu. Duk cikinsu mutum ɗaya ya fito ya haka. Sauran ba mu ji su ba yanzu. Mutum ɗaya na gani ɗazu nake kallon bidiyon shi. Shi ma ɗin da ya na saƙon ɗaya ne, ya dai ɗaga Kur'anin kafin ya rantse sai aka yanke bidiyon, ban san ya aka yi haka ba. Shi ma dai ya iya ƙoƙarin da yake kai, na gashi da Kur'ani zai fara rantsuwa kenan. Kafin ya rantse sai aka dasa wajen. To ba mu san ko ya aka haka, ko daga mai tura bidiyon ne ko ya aka yi ne, ba mu sani ba. Su rantse ba su da hannu kan kisan al'umma, ba wanda ya fito ya rantse. Ba wanda ya fito ya rantse. Kuna ganin nan jihar Zamfara akwai bidiyon da 'yan jarida suke ta yawo da shi kwanakin baya kan cewa haka 'yan bindiga, ita matar da suka kuɓuta ba kashe su ba, ta ce a gaban 'ya'yanta wasu 'yan bindiga suka yi mata fyaɗe. A gaban 'ya'yanta. A gaban 'ya'yanta. Kai, ai abin ya munana. Ai ko uwa ce ko uba ne, uba dai kaga dai ai matar shi ce, ya kwanta da uwar 'ya'yansa a gaban 'ya'yansa, ai cin mutunci ya kai cin mutunci. Kaga dai ai halaliyarsa ce, amma hakan ya kai cin mutunci ga 'ya'yansa. Bari a ce wani ƙaton banza ka zo ka danne mace a gaban 'ya'yanta ya mata fyaɗe. Shi yasa aka ce babu inda yake da hatsarin Najeriya a hatsarin rayuwa a duk duniya kamar irin Najeriya. Waje mai hatsarin rayuwa. Ba ko ba haka ba ne? In kana lissafa guraren da hatsar ake, ai kwanaki an yi analysis kan game da haka. Daga ciki an ce kusan Najeriya ita ce waje na uku wanda yake da hatsarin rayuwa. A duk duniya Najeriya ta zo ta uku wajen da ɗan adam yake da hatsarin ya rayu a cikin a wajen.
Wallahi har yanzu nake gaya muku, jihar Zamfara babu zaman lafiya. Ga Kaduna nan na gaya muku ita ma. Yanzu dai ka ai kun ji abin da me ya faru ne, me sunan shi ne, ga yanan da suna, ga shi nan wani sanata ne nake gani a jihar Zamfara nan. Akwai maganan da ya yi martani zuwa ga mutanen Yariman Bakura. Akwai maganar da ya Marafa, Marafa ke ce mishi ko? Marafa. Ya ce sun yi abin kunya a daidai lokacin da ake kashe mutane a jihar Zamfara, ko kuma ku zo kuna taron fati. Ya ce wannan abu ya munana. Ya ce bai kamata ku yi haka ba, cin fuska ne ga mutanen Zamfara. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. To saboda haka idan har dabba za a yi mata haka, ɗan adam ina ga ɗan adam? Kaga idan ɗan adam ne, kaga mataki an kai mataki na ƙarshe. An kai mataki na ƙarshe. Wannan yana daga ciki. To saboda haka Allah ta'ala ya kiyaye. Si faslun ko? Cikin shi ne muke ciki ko? Faslun, fasali na gaba kenan. Fi fadli itqi al-mamluk. A cikin falala na ‘yan tawiya, bawa kenan ko? A yanzu babu bayi ko akwai su? Mata suka ce da akwai bayi da mun shiga uku. Wai mata maza yanzu da suke zuwa su mama su musu kishiya, inda akwai bayi yanzu wai wani sai ya tara guda 100. Tunda ai su bayin kawai kasuwa zaka ji ka siyo. Ba wani maganan kayan ɗaki ko kayan lefe koko. Da yanzu duk gaurayen da ke Najeriya da yanzu kusan duk ba ko ɗaya. Tunda akwai bayi. Ko kuwa? An Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce man a'taqa raqabatan mu'mina, duk wanda ya yanta wuya mu'mina, ataqallahu bi kulli udwin min a'dha'ihi udwan min a'da'ihi minan nari. Allah zai wato ainihin yanta kowane gaba daga cikin gaban jikinsa daga wuta, hatta ya atika farjahu bi farjihi, har sai ya yanta farjinsa da farjinsa. Rawal Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ma'ana ana so idan kana da wuya, ma'ana bawa, idan kana da imani a wannan baban, bawan kuma ya kai matakin da ya kamata a ce ka yanta shi saboda kyautatawan shi gare ka, ka yanta shi. An fahimta? Wannan ma ba bawa kadai ba, hatta wanda ke ƙarƙashin ka. Baya nufin bawa kadai. Ai akwai mutanen da kusan kaman bayi ne a ƙarƙashin ka. Ko da ba sunan bawa ba ne, amma hidiman da suke maka kaman bayi ne. A ce mai rukun shagonka, mai maka hidima, mai maka wanki, mai maka wanke-wanke. A ce wata rana wanda yake maka wanki ko gateman naka, wata rana ka ‘yanta shi. Ai kun gane ai, ba yana nufin ‘yan, ai akwai wani abin kamar ‘yanta shi kai. A ce to na lura yanzu ka kai wajen shekara 10 kana min gateman, to ya kamata a maka ka ci gaba, ko ba haka ba kaka mutu a gateman. Yanzu bari in baka miliyan 2 ka je ka ja jari, ka ci gaba kai ma ka zama wani abu, ko ba haka ba zan sake kuma nemo wani. Ya yanta shi ko bai yanta shi ba? Ta amma mu ba haka ba ne, ana so in ka zo a gateman ka mutu a gateman. Eh, ɗanka ma ya ci gaba. Ko ba haka ba? Haka mai wanke-wanken ka ita ma tana cikin wannan yanayi, ya ce to na lura yanzu wajen shekara 5 kenan kike mana wanke-wanke, ga kin iya aiki. Allah ya saka miki da alheri. To ina ga ya kamata a ce an samu matakin da ya kamata ki bar wannan wanke-wanke. Abinda za a yi yanzu baran baki naira miliyan 2 ki je ki ja jari. Ki daina wanke-wanke. Ai miliyan 2 zai ja jari ai. Kaga ya yanta ta. Ko bai yanta ta ba, ta daina wanke-wanke shikenan kawai sai ta je ta ja jari. Sai ga ta buɗe katon supermarket malam. Sai ga kawai ita ma ta harkube ta zama wata kawai ita ma sai dai ta reni wasu kawai. Inda haka ake shikenan za a raba da wahala. A wai mutum wai so yake wai idan ka zo matsayin dan wanki da guga wai ka mutu a wanki da guga. Ha ba jama'a. Ai babu rahama cikin wannan lamari, babu rahama cikin shi. Ai duk mutumin da yake ƙarƙashin ka kasan yana kyautata maka. To shi yasa zaka samu wasu suna da fiqihu. Ni na san mutane da dama waɗanda suka samu nasara ta hanyar irin wannan aiki. Sun samu nasarar rayuwa. Akwai wanda shi karantawa teaching ne ma irin mai teaching me yake kiran shi? Lesson ɗin nan da ake zuwa na gida. Yau gashi ya zama babban ɗan sanda kuma ta hanyar lesson ɗin. Mai gidan ya mushi hanya ko ya zama babban ɗan sanda. Eh, inda zan kira sunan shi ma jama'a sun san shi, Malam Bilyaminu. Gashi ya zama babban ɗan sanda.
Irin wannan ne kawai. Kaga haka ake yi. Ba ya mutum kawai kai fata ya mutu a haka ba. A'a, ya za shi ma ya ci gaba. Dan rayuwa juya take, baka san wa zai taimake ka nan gaba ba. Me yiwa ka manta ka talauci ko ka mutu ƴaƴanka za su tagayyara. Wannan wanda ka taimaka sai ga ya zo ya ɗauki yaran nan naka ya tsare su daga tagayyara. Dan me nawa nawa ne wanda suka bar dukiyan kuma ta watse bayan sun mutu? Sun bar dukiyan dai ƴaƴan kasu walakanta, Allah ya watsa dukiya. To amma idan ka kafa wasu sun zama wasu, to in dai ka yi dan Allah, to Allah ba zai bakka ba, Allah sai ya taimake ka. Sai Allah sai ya taimake ka. To mu haka muke so, wai shine idan mutum yana abu mun fi so ya mutu a wannan abu. Eh, ka mutu, kaga mutum ya ce shi kanin shi kaza yana dan gadi shi ka har ya mutu, a haka za a tafi. Da ya mutu kuma shikenan magana ya kare. Gaskiya babu kyau, babu kyau. Allah ya sa mu dace. An so abi hadisi daga Abi Umama.